Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
So ai zuma ne, wasu ce guba ne. Rakiya Musa na yi tause, Rakiya wannan kaddara ce. Haƙuri sa a ranki tara, wanda ka so bai maka kara, wanda ke nuni a ƙauna, yau ai su ne suke ta zamba. San masoyin wani ka cuta, zuciyar so ai ta yi salka, wanda ka so bai maka kara.
Babban magana, kamar yadda ake cewa abin mamaki ba zai ƙare ba, sai wani abin mamakin ya sake sawo kai yanzu haka. Wanda kowa da kowa ya san labarin soyayyar Hamisu Breaker da kuma ita kanta Rakiya Musa, yanayin yadda yanzu abin ya waɗe gari. Haka zalika aka samu sabon wani mawaƙi wanda ya wa Rakiya Musan waƙa akan cewa ta tausasa wa zuciyarta kuma ta yi ƙoƙarin ganin cewa ta cire soyayyar Hamisu Breaker a cikin ranta. Duba da yanayin yadda yake ganin cewa tana yin so ne na ɓangare ɗaya, wanda ita kaɗai ce take kiɗanta take rawarta, wanda shi jarumi Hamisu Breaker har yanzu bai fito ya ce komai ba a dangane da yanayin soyayyar tasu da ake raɗe-raɗi a gari, kamar yadda ita kuma Rakiya Musan ta bayyana. Lalle babu shakka wannan ya jawo cece kuce, amma shi daga ɓangaren Hamisu Breaker ana so a ji me zai ce don a ji abin da za a ci gaba da ɗorarwa. Ku biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa wajen ganin cewa menene abin da ya sa wannan matashi waƙa kuma me yake cewa a cikin waƙar tashi. Mutane da dama sun fara yin ƙoƙarin wajen ganin cewa sun karkari wannan labarin soyayya na Hamisu Breaker da kuma Rakiya Musa ta yadda za su ƙara samun suna da ɗaukaka, kamar yadda wannan mawaƙi ya ya sauri ya maza je waƙa a dangane da yanayin yadda ake ciki yanzu. Ya san dole ne za a saurare shi ko ta yi daɗi ko ba ta yi daɗi ba, musamman ma yadda mutane suka fi tausayawa Rakiya Musa a dangane da kan maganar wannan soyayya. Sai kuma yiwo waƙar akan Rakiya Musan wanda yake cewa ta yi haƙuri duba da yanayin yaudarar da Hamisu Breaker ya mata, wanda ya san hakan zai iya jawo mai ɗaukaka shi ma a ɗan ƙanƙanin lokaci. Mutane da dama kuma suna tunanin cewa wannan mawaƙi ya yi ne dangane da taya Rakiya Musa jimami da kuma taya ta jin ciwon abin da ya faru da ita, duba da cewa dukkanin wani wanda ya kasance masoyi ne dole ne zai tausaya wa Rakiya Musa. A dangane da ɓangaren inda aka fira da ita, wato ɓangaren jaruma Hadiza Aliyu Gabon, ita ma kanta ta nuna tausayawarta haɗe da jinjina mata akan soyayyar da take yi, wanda take nuna wa duniya cewa ita kanta jarumar ta masana'antar Kano ɗin, wato Hadiza Aliyu Gabon, hakikanin gaskiya tana yin soyayya, tana jin kuma cewa ta kai masoyiya, amma kuma bata taɓa tsintar kanta a cikin yanayin soyayya kamar yadda ita Rakiya Musan ta tsinci kanta ba. Wasu mutanen sukan cewa wannan ita ce makauniyar soyayya, wasu mutanen sukan cewa ita soyayya dama ba a gane gabanta, ba a gane bayanta, haka zalika kuma ita ba a ganinta kuma ba a jinta, kawai sai dai ka tsinci kanka a cikin yanayin. Ga kaɗan daga cikin yanayin waƙar da wannan matashi ya yi a dangane da soyayyar Rakiya Musan da kuma Hamisu Breaker, da yake nuna cewa an yaudari Rakiya Musan, amma ta yi haƙuri ta sa zuciyarta dangana, sabida ita rayuwa da kake gani kowane ɗan adam akwai ƙaddarar da Allah Subhanahu wa ta'ala ya masa.
So ai zuma ne, wasu ce guba ne. Rakiya Musa na yi tause, Rakiya wannan kaddara ce. Haƙuri sa a ranki tara, wanda ka so bai maka kara, wanda ke nuni a ƙauna, yau ai su ne suke ta zamba. San masoyin wani ka cuta, zuciyar so ai ta yi salka, wanda ka so bai maka kara.
Wannan ita ce waƙar da matashin yi mata a dangane da yanayin yadda yake ganin cewa an yaudari Rakiya Musa. Ku ci gaba da yi mana comment da liking wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku labaran.